Rubutacciya, Episode 10, Episode na 10. Kafin ka ce me, gari ya ɗauka an sace 'yan biyu, mace da namiji. Sultan ya zauna a kujerar, jikinsa a sanye babu ƙwari, haɗuwarsu kawai yake tunawa a jiya. Ya kasa magana, ya kasa duban abbansa. Shi kuwa Abba tashin hankalinsa ya ninku da ya tuna bai sauƙi ƙaton nauyin da ke kansa ba. Sultan, na yi kuskure mai girma, ban baka ka sami kyakkyawan zama da Nasirin ba. Sai dukansu suka dube shi cikin rashin fahimta. Sultan, Nasirin matarka ce, matarka ce aka sace ta. Na haɗa aurenku domin ganin ka samu damar riƙe amanar Saudar da kyau. Yau sai gashi ka rasa matarka. Ban sani ba ko kashe ta aka yi, idan kuwa tana da rai za ta yi ta yawo da igiyar aurenka a kanta. Ba Umma ba, hatta Sultan sai da magana ta yi masa girma. Damuwarsa ta sake nan kuwa, daman Nasirin matarsa ce? Da ya san matarsa ce, me zai sa je ya gaya mata irin waɗannan kalaman? Runtse idanunsa yi yana jin kamar mahaifinsa bai kyauta masa ba. Umma kuwa tunani take yi a zuciyarta, me yasa bata sa a kashe Nasarin ba kawai ta huta. A fusace ta miƙe, Allah na gode maka da aka sace ta, ashe so ta yi ta kanainaye mun gida? Kana nufin Nasirin ita ce matar Sultan? Amma dai Alhaji ka gama cutata. Da in ga wannan baƙar ranar gara in ga ranar mutuwata. Ita Iyamun da Sanin ai suna da ‘ya'ya maza, me yasa ba su aura musu ba? Allah ya ƙara nesanta su da mu, ya sa ko a lahira haɗuwar ta yi wuya. Hafsat ta miƙe ta ce, tab ɗijan, Nasarin matar yaya Sultan, Allah ka tsare mu da haɗa zuriya da shegu, Allah ya ga abin da ya gani. Shi ma Haidar ya miƙe yana faɗin, ai yanzu sai a nemo wata matar, amma dai ba Nasirin ba. Sultan dai ba shi da ƙarfin furta komai sai idanu da yake bin su da shi. Haka Abu ya kasa magana, ya tabbata yau zai yi baccin wahala na rashin ‘yan biyun da ya ƙwalla Faransa a kansu. Yaran suna da matuƙar shiga rai. Sultan kuwa tun da ya dukar da kai bai sake motsawa ba. Shiru-shiru, babu wanda ya sake magana, hakan ya sa mahaifinsa ya tsargu. Yana ɗago shi ga baya motsi. Hakan ya sa Abban sake gigi cewa ya ƙwala masa kira yana girgiza shi. Umma da su Hafsat suka fito a guje. Ganin baya motsi ya sa Umma ta ɗora hannu a kai tana ihu. Haka ma Hafsat. Shi kansa Haidar sai da ya ƙwalla domin suna son yayansu fiye da komai, kawai huɗubar uwarsu suke ɗauka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka isa da shi asibiti. Umma ta riƙe keken da ake gungura shi tana bin nos nos ɗin. Abba ya finciko ta daga jikin keken yana huci, ina ruwanki da shi? Dama kina son sa kika gan shi a cikin wani hali kika sake tura shi ciki? Ashe kina son sa kike watsa masa kalaman ɓatanci? Idan Sultan ya mutu ke kika kashe mun ɗa, kuma ba zan bar ki ba don sai na yi shari'a da ke. Salma, ina matuƙar zarginki a kan ɓacewar yaran nan. Yau da ina da hujja a hannuna da babu abin da zai hana ban kai ki ƙara ba, amma a juri zuwa rafi. Abba ya koma gefe kawai yana sharar ƙwalla, ya sani duk inda Nasirin suke suna cikin mawuyacin hali. Ya fi tausaya wa rayuwarsu fiye da ta ɗansa. Umma kuka take yi sosai ba don da na sani ba, sai don halin da ɗanta yake ciki. Sultan yana farfadowa ya zuba wa mutanen cikin ɗakin idanu. Tabbas ya tabbata ba mafarki yake ba kamar yadda yake fata. Abba, an gano inda su Naufal suke? Abba, ina za su kwana? Wa zai dubi maraicin su ya ba su abinci? Wa zai taimaka min ya yi aikin lada ya kula mun da su? Abba, ina zan samo su? Shikenan rayuwar su Nasirin ta tafi kenan? Me yasa baka gaya min Nasirin mata ta ce ba? Da ka gaya min da na gaya mata kalmar da take ta dako ta ji daga bakina. Da ban yi mata ƙarya babu aure a tsakaninmu ba. Abba, ba zan taɓa sararawa wanda ya min wannan yankan ƙaunar ba. Abba ya zura masa idanu yana kallon yadda Sultan ya fita hayyacinsa a wuni guda. Shi ya san Sultan zai shiga halin da ya fi wannan ma a kansu Nasirin.
Sun kuya wayi yana shafa kansa, "Sultan, kai ba yaro ba ne, bare in ce har yanzu baka gama tantance menene kaddara ba. Kana da hankalin tantance baki da fari. Rayuwarmu ba ta tafiya fa a daidai, dole sai jarabawa ta dinga ratsa mu. Insha Allahu Nasirin za ta dawo, ku ci gaba da rayuwa a matsayin miji da mata. Kada ka mance Nasirin rubutacciya ce, tun tana cikin mahaifiyarta take haɗuwa da ƙaddara har yanzu tana rayuwa. Dole duk inda Nasirin take ta dawo, domin ba ta da wani wurin da ya wuce nan gidan. Ka kwantar da hankalinka, mu dage da addu'a." Lumshe idanunsa yayi yana tunanin a wani hali suke a yanzu. Wasu wasa sai da Sultan ya yi kwanaki 5 yana jinyar kansa, ko da ya dawo gidan ma sai ya koma ya musu yajin magana. A take ya kira su Mahabub ya gaya musu komai, hakan yasa dukkansu suka baro aikinsu suka iso wurinsa. Barista Tajuddin ya fara magana kamar kullum, "Sultan, akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamarin. Ta yaya hakan za ta faru? Ta yaya za a sace Nasirin da ɗan uwanta? Dole mai wannan aikin yana kusa da kai ne. Nasirin matarka ce? Daman da ita abu ya ɗaura maka aure? Turƙa shi, abin akwai sarƙaƙiya." Haisam ya karɓe da cewa, "Ko dai mahaifinsu ya gano akwai ‘'ya'yansa a gidanku ne, zai yi sai kawai ya aiko a sace su?" Aslab ya girgiza kai, "Ni ma tunanin da nake yi kenan, idan ba haka ba waye zai sace su?" Mabubu ya girgiza kai, "A'a, mahaifinsu bai san da zamansu ba, ba na jin shi ne zai yi wannan aikin. A dai sake bincike." Hashiman ya ɗago yana duban kowa har in fidda rai zai yi magana, sannan ya tanka, "Ku natsu sosai ku dubi maganar Mahbub. Idan har mahaifin Nasirin ya san suna rayi, ba zai bari su kawo waɗannan shekarun ba, zai aika a yi farautar ransu kamar yadda ya na uwarsu. Amsar wanda ya aikata hakan tana wurin Sultan, domin kuwa shi ne ya san mutanen da take takun saƙa da su." Hamis ya ɗan murmusa ya ce, "Daɗina da kai kaifin basira. Maganar gaskiya ba mahaifinsu ba ne ya yi aikin nan. Wanda ya aikata laifin nan makusancin Sultan ne na kurkusa. Sultan, ka yi sakaci gaskiya, yaran da suke ɗauke da abubuwa masu rikitarwa za ka ba su kara zube? Kana da irin matsayin nan a hukumance amma kake barin wani lagwanin direba ya ja su zuwa makaranta? Ai yaran nan tsaro suke buƙata. Ka mance na yi irin wannan sakacin aka tafi min da mata? Ka mance Ashiman ya yi irin wannan gangancin aka kusa kashe masa mata? Daga ƙarshe me ya biyo baya? Dabararsa ta ƙwace shi da ya ɗauki matarsa ya tura ta London. Shi Mahabub da ya fi mu dabara, ai haɗa matarsa yi da 'yan sanda ya kuma sanya doka mai tsanani a kanta. Yanzu dai menene abin yi?" Alamin ya ce, "Aikin gama ai ya gama. Da gidajen ɗaya daga cikinmu ya kawo ta aka ɓoye ta har a gama bincike mu zaƙulo masu laifukan. Yanzu maganar bincike akan waɗanda suka yi kisa dole a dakata tunda shaidun sun ɓace. Kawai mu mayar da hankali wajen neman ta." Sultan ya girgiza kai. "Mahaifiyata ce kaɗai ta tsani Nasirin da ɗan uwanta tsana mai tsanani. To kaina ya kulle ko ita ce za ta sanya a yi hakan domin nesanta su da mu? Sai kuma wani ɗan iska da ya taɓa zuwa wai yana son ta, wallahi sai ya aure ta. A lokacin ban san an ɗaura mata aure ba, zafin da mahaifina ya ɗauka ya bani mamaki, to su dai nake zargi." Barista Tajuddin ya ɗan yi rubutu ya ɗago yana duban Sultan. "Sorry Sultan, Umma fa ita ce ainihin wacce ya kamata a zarga ta farko, amma kuma ta fi ƙarfinmu gaskiya, sai dai mu bi komai a hankali har Allah ya warware mana wannan tashin hankali. Sannan za mu sa malamai su yi ta sauka suna addu'a Allah ya bayyana maka matarka da ɗan uwanta." Gaba ɗaya aka amsa da amin. Sultan ya ɗan shafi sajensa ya ce, "Zan bar garin nan, ba zan iya zama a cikin gidanmu ba sai in ga kamar zan ga Nasirin. Yarinyar da ba ta ganin gabanta ya za ta yi rayuwa a gurin da babu tattali? Ba zan yi aure ba, zan tsaya in jira ta har ta dawo gare ni." Babu wanda ya nemi ya dakatar da shi domin dukkansu sun ɗanɗani ɗacin soyayya. Haka suka tashi suka yi musabaha Sannan duk suka rabu. Sultan yana isowa gida ya same su suna zaune, ya gaida su, sannan ya dube su fuskan nan babu fara'a. Abba, nan da wani lokaci insha Allahu zan koma Abuja da aiki, sai a taya ni da addu'a. Abba ya dube shi da tausayawa ya ce, Sultan, ya zama dole ka yi aure, ba zan zuba ido ka kai waɗannan shekarun babu mata ba. Ka yi haƙuri, kada ka yi fushi, ka raya sunan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kullum matsayi sake zuwar maka yake yi, amma ka kasa haƙuri da ƙaddararka. Shiru yayi yana sauraron abbansa, ya ce, Abba, zan jira ta har ta dawo. Shiru ɗakin yayi, har yaushe za a tsaya jiran dawowar Nasirin, wa ya san rana? Ƙyale shi kawai yayi domin ya samu natsuwa. Umma za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Sultan har ya fice zai shiga ɗakin sa ya dawo da baya yana kallon ƙofar ɗakin Nasirin da babu kowa a ciki. Girgiza kansa kawai ya wuce. Duk wasu kayayyakinsa da ya san zai iya nema ya tattara su wuri ɗaya. Hoton da suka ɗauka su uku ya kafe da idanu, shi, Nasirin, sai kuma Naufal. Ya jima yana kallon hotunan kafin ya zuba su a cikin kayansa. To, cikin gaggawa aka ɗaga shi zuwa Abuja, a lokacin ne kuma ya sauya sabuwar rayuwa. To, a can ɗaya ɓangaren da asubahi suka tashi suka gabatar da sallah, a lokacin ne kuma mai abinci ta iso tana ƙoƙarin haɗa murhu. Nasirin da Naufal suka gaishe ta. Ya janyo hannun Nasirin ya zaunar da ita a gefe guda, ya taya mai abincin hura wuta. Duk ruwan da aka ɗebo mata shi ya ɗiba mata. Hakan ya sa ta fahimci yaron yana da zafin nama, duk da jikinsa yana nuna hutu. Gari yana yin haske mutane suka shiga zuwa sayan abinci. A lokacin ne kuma ta zuba musu nasu abincin. Ya ƙarasa inda Nasirin take zaune ta yi tagumi, ya janye tagumin yana dubanta. Ya ce, Nasirin, ki daina damuwa, ba na so, ga abinci ki ci, ni zan je in wanke mata kayan miya. Tausayin Naufal ya kama ta, yau kwata-kwata bai huta ba. Tana cin abincin tana kuka. Ta rasa ta yadda za a yi ta taimaka wa ɗan uwanta, yau ya sha wahala sosai. Ba su suka samu suka zauna a inuwa ba ha sai da aka kira magariba. Haka idanuwan mazan nan ya koma kanta. Da zarar suka fahimci makauniya ce sai su tausaya musu. Ba su yadda an gane a wurin suke kwana ba, sai da dare ya yi, sannan ya zagaya ta baya ajiye mata ruwan wanka, saboda Amina ta ba su aron bokiti da soso, ya ce, Nasirin, ki tashi ki je ki wanka. Babu musu ta tashi ta zagaya, yana nan tsaye yana gadinta har ta gama kintsawa ta mayar da kayan makarantarta. Riƙe hannun Naufal ta yi tana kuka, Naufal, kana shan wahala da yawa, Naufal, ba za mu iya wannan rayuwa ba. Shi ma riƙe ta yi, za mu iya Nasirin, ki ƙarfafa zuciyarki, za mu iya, wata rana sai labari. Da haka ya samu yake ƙarfafa mata gwiwa, haka suka kwana cikin cizon sauro da cinnakai, gaba ɗaya jikin te ruɗu-ruɗu saboda azabar ciwo. Washe gari ta ce, Naufal, ba za mu nemi wani wurin kwanciyar ba, na gaji da nan. Sai da ya murmushi sannan ya ce, Allah ya ba mu sana'a mai ɗan ƙarfi, ko ɗaki ne mu kama, sai mu ga abin da Allah zai yi. Nasirin ta yi na'am da bayanan ɗan uwan nata wanda ya fi ta nisan tunani. A kwanaki 5 kaɗai Nasirin ta fita hayyacinta, shi ko Naufal har ya fara sabawa da wahala da kuma kwanan kan siminti. Sultan kullum yana cikin ransa, ya sha komawa gefe yi kukansa yadda ransa ke so, ya dawo ya share hawayensa. Ana hakan ne aka yi wa Amina sata a shago, aka liƙa wa Naufal wai shi ya saci kuɗin. Wannan abu ya yi wa Nasirin ciwo, amma sai Naufal ya nuna mata babu komai, jarabawa ce. Haka ta kore su a gaban jama'a, ta kunyata su, ta ɗora musu laifin sata. Suka fice titi, Nasirin tana bara ana ba su kuɗi, a nan ne suke samun na cin abinci. Naufal ya dube ta zaune a gefen titi ya ce, Nasirin, dole mu san abin yi, bara alamun mutuwar zuciya ce.
Ba na son mu kasance daga cikin mabarata, gara mu nemi na kanmu. Zan dinga zuwa wajen mai garuwan nan ya bani ina sayar masa, sai ya bani wani abu. Ni yanzu makwancinmu ya fi damuna, na gaji da bin kangon nan da muke yi. Nasirin ta sharce hawayenta ta ce, Naufal, ina son ganin Daddy, ban san halin da yake ciki ba. Naufal, mu koma gida don Allah.